In ba ni kashi na 26. Yadda ya treating ɗinta ya yi wa kanshi shame. Hannun shi ya sa duka biyu ya kamo haɓarta, ya ɗago fuskarta, ya kalle ta a hankali ya ce, "I'm sorry, ki yafe min abin da na yi miki, kin ji? Kin haƙura?" Shiru ta yi ba tare da ta kalle shi ba bare ta bashi amsa. Wadda wannan littafi mai taken In Bani ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, wato maman Abdulshukur, wadda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira mai kayan daɗi. Jaye jikin shi ya kamar zai kurma ihu saboda yadda ta yi wani irin yanayi. Kirjin shi ya fara bugu, muryar shi na rawa, about to cry. Hannun shi ya dora kan gwiwanta, bakin shi na rawa sosai, ya ce, "I will kneel down for you again in har ba za ki yafe mini ba." Yayi magana tare da ƙoƙarin kai gwiwan shi kasa ba tare da ta kalle shi ba. Cikin siririyar muryar ta ce, "Please, kar ka zo, kar ka durƙusa min, babu kyau babba ya durƙusa wa ƙarami." Hawaye ne ya gangaro daga idanun shi, da sauri ya sa hannu ya share hawayen nan, ya juyo da fuskanta, ya ɗora goshin shi kan nata yana kallon fuskarta. Hawaye ne ke ƙara zuba daga idon shi, ya dinga kallon fuskanta cikin muryar da ke dab da kuka ya ce, "I'm so sorry, okay? To yanzu me kike so? Me zan yi miki ki huce? Tell me anything you want, I will do it. Please don't hate me. Faɗa min ko me kike so, I will do it, my Hamida. I will do it, my wife. I love you so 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 much. Ba zan iya jure wannan rashin kallon da kallona da baki sanyi ba. What do you want? Me kike so?" Yayi magana yana dab da yin kuka. Ganin ta yi shiru ne yasa ce, "Talk to me please, kar ki sa na yi hauka mana." Ture shi ta yi ta sauka daga kan teburin ɗin, ta ce, "I just want to be alone." Ta yi magana ta kama hanyar kicin. Da sauri ya kama hannunta ya ce, "No, please." Ɗaukan ta yi a hankali ba tare da ya bata damar magana ba bare sauka, ya kai ta har kan ɗaki kan gadon su ya kwantar da ita. Ta juya mai baya, ta ja bargo ta rufu har kanta, gabanta na faɗuwa, kuka na cinta. Ita kanta bata san tana da fushi haka ba. Ta tuno da abban su da yake yawan cewa mamana na da haƙuri sosai, shi yasa bana son fushinta, dan idan ta yi fushi sai an sha wahala kafin ya shawo kanta. Ko dai ita ko dai mamana na biyo kenan. Tabbas na sha ji abban mu na ce maman mu na da fushi, in ta yi fushi yakan wahala kafin ya shawo kanta. Haushi da tsanan Adil da nake ji ne suka ƙara tasowa ba na wasa ba. Ko da zan haƙura, tabbas sai ya gane cewa ya yi kuskure. You cannot disgrace a woman and go free, ko ma wane ne kai. A hankali ya kafe bayanta da ido yana kallonta kafin ya kwanta ta kwantar da ya kwantar da kanshi a bakin gado haɗi da share hawayen da ya zubo mishi. Zuciyar shi na masa mugun zafi, baya son tuno da abubuwan da ya mata na azaba da wahalar da ita da yayi, wadda shi kanshi yana jin tsanar kanshi. A haka bacci ya gaba da shi. Dukkan su kowa da tunanin da yake yi. Maman Abdulshukur, In Ba Ni, tare da Hajiya Samira har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza. Baccin ma kaɗan ya iya yi saboda yanayin da yake ciki. A zaune a ƙasa, kan shi na kan gado, kallon shi kawai yake haka yanayi yana farkawa. Ya kalle ta, bacci take abinta. Blanket ɗin nan ne dan zamo fuskanta ya bayyana, fuskar ta har wani shining yake tsabagen gyara. Hulan net ɗin nan da ke kanta ne ya zame ƙasa, inda ya ɗan kalla cikin wani irin yanayi da take ciki ne sosai da shi. Gam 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 lips ɗinta masu kyau. Tashi ya a hankali ya hau gadon ba tare da ya yadda ya yi making na wani any sound ba. Yana kallon fuskarta, ya yi kissing ɗin kumatunta har sai da ya kai ga bakinta. Ɗan motsi da ta yi ne ya sa ya janye ya tsaya ta yana kallon fuskarta. Yana son Hamida so sosai wadda bai san iyakan shi ba, duk da a ce Abid dai bai yadda ba, domin dama shahada ne kawai. Da Abid ya yarda ma da bai san yadda zai ba. Shahada ne kawai yasa ya ce zai bar ma ɗan uwan shi matan, tunda ya fi shi son santa. Ba zai iya bar ma ɗan uwan shi ban, ya faɗa ne kawai, but ya san dai at the end of the day to shi ma ciwo sai ya kama shi sama da na wadda ya kama ɗan uwan shi akan Hamida, domin Hamida is connected to everyone a jikinsu duka, tana nan da connected. Without Hamidan mata ba tare da ta sani ba. Shi ma karan kanshi in babu Hamida rayuwar shi ba zai taɓa yiwuwa ba. An yana hope dai ta yafe masa, in ba haka ba bai sanya zai iya kasance ba. Ƙara Fuskar shi ya setin nata, yana jin yadda take sauke numfashi da ajiyar zuciya cikin bacci. Limshe ido ya, muryar shi a can ƙasa ce, "I love you, Amatullah, please ki yafe mini." Tashi kawai ya fice daga ɗakin. Zama ya akan kujeran falo, ya ciro wayar shi da yake aljihun shi, ya fara dube-dube kafin ya shige gallery. Hotunan su da Hamida da suka yi fara gani akan dining daban-daban. Tsayuwa ya ta yana kallon yadda take kula da shi da ya lokacin da yake haukan shi, da yadda bakin shi ke zubar da yawu ta kowane gefe yana da lalarwa. Hamida tana zaune ba tare da ta damu ba, tana share mishi, tana bashi abinci. Haka kuma a cokalin da ya cin da shi take ci. Idanunta sun yi jajir, tana kuka. Wani hotcase ya fur wani idanunsa sun yi jajir kai, wani irin yanayi na iska ya furzar mai zafi. Zuciyar shi na tafasa tamkar wuta. Sharewa ya shiga next hoto, ya ga bidiyo ne. Da sauri ya playing na bidiyo. Kuka ya ga Hamida tana yi, inda tana rungume da shi tare da ce mai ya yi shiru. "I just want you to be fine, Adil. Ina son ka, Adil dina, ina so ka warke ka dawo kaman kowa." Share mai bakin shi ta yi da yawun da yake zubowa. A haka ta rungume shi. Da sauri sauri ya kifa wayan nan a ƙirjin shi, hawaye na zubowa daga idanun shi. Hakika ya yi babban kuskure ba kaɗan kaɗan ba. Duk abin da zai yi, whatever, dole ne sai ya yi haƙuri da abin da za ta yi, domin ya tabbata Hamida ta yi babban shahada da ta aure shi yana mahaukaci, sai da ya samu lafiya yanzu ya wulaƙanta ta, dole ta ɗauki zafi. To tabbas zan yi duk abin da zan yi domin ta huce. Kuma me za ta yi min, zan shanye, zan yi treating nata dole ta yadda za ta tabbatar da na ta haƙura. A haka ta yadda ta aure shi duk da yana mahaukaci. Tsakani ga Allah ta ji tausayin shi, sannan ta so shi, amma shi kuma gashi abin da ya mata. This is the biggest mistake da ya tafka a rayuwar shi. Ko ma ba ita ba ce, bai da any right ko kuma ya ce zai wani abu or whatsoever ya yi treating na kowace irin mace ce a haka wadda ta yi mishi wannan abin. Kiran asalatu da ya ji ne ya sa ya tashi, ya yi alwala, ya ɗauro, ya dawo falo, ya shimfiɗa darduma, ya yi nafila raka'atayn alfajr ya yi. Bayan ya tashi ya gama ne ya tashi ya je ya tashi ɗan uwan shi suka tafi masallaci. Bude idon ta yi saboda ƙaran kiran sallah da yake masallacin na ƙofar gidansu ne. Daga bacci ta tashi tare da karanto addu'ar tashi daga bacci, tana kallo ko ina na ɗaki. Tashi ta yi a hankali ta je bayi, inda ta yi brush, ta ɗauro alwala. Bayan ta yi abubuwan da za ta yi ne ta ɗauro zani da hijabi, ta zo ta yi sallah. Bayan ta yi sallah ne ko gari ya fara haske, ta ɗauki Ƙur'ani ta yi karatu. Bayan karanta surorin da suka sawwaka bakwai da wani abu, ta rufe, ta ninke darduma da zanin sallanta da hijabi ta ajiye. Tsintsiya ta ɗauka ta fara gyara ko ina, zuwa kicin ta turare ko ina da turaren wuta. Ta gama tana ajiyewa, ta fito da kayanta English wears da suke nan baki ɗaya sexy one ne, inda ta gama ta sa su. Ayusha ne ta yi mata wannan kwalliya lokacin da take da aka kawo ta, ta ce, "Ki dinga sa irin wannan kayan, suna miki kyau sosai." Haka kuwa ta dinga gayu tana kwalliya koyaushe, sannan ko ina na jikinta na tashin kamshi, domin kamshi yana da matuƙar amfani a gun mata akan mijinta. Da sauri ta tashi ta harhaɗa komai har da gudunta, ta ɗauki wayanta, ta dawo falo ta zauna, ta yi maza maza ta yi dialing na namban Anti Ayusha. Ringing kusan uku ta ɗauka kafin ta yi magana. Ta yi ihu ta ce, "Hamida, ke ce kika kira ni ko mafarki nake? Marasan mutane kawai." Murmushi ta ce, "Ina kwana?" "Kwana, kwana kuma? Mu fa yanzu haka a Najeriya yamma muke, la'asar bata jima da wucewa ba, kina ce min ina kwana? Anyway, to lafiya dai, ya kuke? Kin samu lafiya, kin warke ko?" Gyaɗa mata kai ta tamkar tana wurin, ta ce, "Na ji sauƙi. Mama ta ce min mijinki ya ji sauƙi, ya warke ras. Kin gani ko? You are such a blessing to his life and his family." To alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'imati tatimmu salihat. Mu ƙara godiya ga Allah ya kuma ƙara masa lafiya ya tsare ki. Yanzu dai ya dawo normal, sai kuma fara zaman aure na ƙwarai. Ina so ki ƙara haƙuri, sannan a sannu a hankali, ki daina duk wannan banzayen halayyar naki da kike, kin ji ko, little sister? You are not more a yarinya. Second to Auta Ihsan, yanzu ke matar aure ce. Dama ɗazu na ce wa mama ta turo min da namban ki na Egypt ɗin domin na yi magana da ke. Ya kuke yanzu da ya warke? Ya gode miki ne? Ya so ki sosai ko kuma me? Shiru ta, bata ce komai ba. Ita kanta dai ta rasa me za ta ce, kunya take ji dan gani take yi kamar tana gabanta. "Talk to me mana, kanwata, kin ji? I'm your sister, ko ba haka ba?" Gyaɗa kai ta ce, "Yawa, to tell me, ya yanayinsa?" A hankali cikin muryarta da ke rawa take cewa, "Jiya ne ya gane ni, kuma ni ba na son shi, yanzu na tsane shi."
He is a very bad person, Aunty Ayush. Ya yi min abubuwa da dama na cutarwa. Nan ta faɗa mata abubuwan da ke faruwa sama-sama ba tare da ta sanar da ita duka ba. Murmushi Anti Ayusha ta yi da ta ɗago daga kan gado ta zauna da kyau, domin ta lura yarinta ne ke damun Hamida. Wani abin ma har da rashin wayewa ne da rashin wayewan kai da damuwa. A hankali ta ce, "Listen to me, my sister. Abubuwan da duk ya yi miki nan is a normal thing a rayuwa. Put yourself in matsayinsa. Kanki na cikin tukunya, ke ma za ki iya yi masa haka in kika yi haka. Maybe ma sai kin masa fiye da haka idan ke ce kika farka daga ciwon hauka shekara 30 kina matsayin mahaukaciya. Trust me, in a miracle da ya gane ki a cikin kwanaki kaɗan ma ya gane yan uwan shi, to abu ne na godiyar Allah. Don't forget, kin shigo rayuwar shi ne a stage ɗin ƙarshe. Shigowar ki rayuwar shi yana da shekara 29 cikin jinyan hauka. Kin samu tsawon lokaci da shi, kin ga ba lallai ya gane ki ba idan ya warke. Yan uwan shi ne dai da zai iya gane su, kasancewar tun yana yaro, yaro kuma yaro ne, amma ai kin ga ya san familinsa baki ɗaya, ko ina da ko ina. So don bai gane ki ba wani abu bane, amma a yanzu ai da ya gane ki kenan. What did you did to him jiya? You are a woman, dole ki koya wa mijinki how to respect a woman, how to treat a woman, like ba ke ba, duk wata ƴa mace ya san yadda zai hulɗa da ita a rayuwa. He can't say sorry, shikenan, tunda ya ce miki sorry, ki yafe masa. Take it easy, take your time and make him understand your word, okay? Kina da sexy kaya ko? Idan kina da kaya na sexy, ki magana. In akwai, aunty. To good. Kin ce mini yanzu safiya ne a wajen ku ko? Na tabbata bai da daga masallaci ba. To maza tashi ki gyara gidanki, ki gyara jikinki, ki yi dressing mai kyau, ki ci gayo, ki yi kamshi, ki saka very kayanki very sexy, wadda dole idan ya dawo sai ya ji wani yanayi. Ki yi masa kwalliya mai kyau, sannan ki haɗa muku breakfast mai rai da lafiya. Mind you, Hamida, ba a shiga kicin ba tare da an yi wanka ba. Bayan kin gama girki, kar ki je kusa da mai gida sai kin yi wanka. Idan kika zauna cikin matan da suke a haka, za ki zama wawuya. Idan kika zauna cikin matan da suke cewa sai sun fito daga kicin za su yi wanka, a'a, mace tana kaza tana kaza, to ko kicin din ne ma, in kin yi ki wankan ki, ki fito tsaf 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 tsaf, looking super neat. Sai ki yi amfani da abubuwan da ya kamata, ki haɗa breakfast. Bayan kin gama ne ki different things wadda zai kasance ya tafiyar da imanin shi har da tunanin shi, wadda kuma ki sa kayan da za su hargitsa masa tunani ya tayar mai da sha'awa. Ki rika masa shagwaba, ki sa ya manta da duk wata ƴa mace a duniya sai ke kaɗai. Ke za ki koya wa mijinki waɗannan abubuwa. Shi namiji da kika gan shi sakare ne kuma kaman yaro yake. In kika yi treating nashi yadda ya kamata, ke za ki ji daɗi. Maza tashi ki je ki yi wanka, ki shiga kicin ki yi abin da ya kamata kafin ya dawo. Will be calling you, will be calling you every day domin na baki new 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 abubuwa. Sannan kuma ki kula, baby sister na, na yi missing naki, kin ji ko? Mai kama da mamanmu. Murmushi ta yi a kunyinsa ta ce, "Bye, Aunty Ayusha, a gaida Uncle Nabi." Ai ke ce Uncle Nabi din. Iri-iri kin je kin raɗa wa baby na suna wai Uncle Navy. Sai na faɗa mai ai. Dariya dukansu suka yi ta katse wayar. Ta tattara kayan nan Hamida ta yi ta jera su a wardrobe, inda ta je bayi ta yi special wanka, ta yi style, ta je kicin ta yi special girki, ta gama komai. Bayan ta gama, ta zo gaban madubi ta yi shafa, ta zo ta zauna ta yana abubuwanta, kulliyanta. Ta gama, ta ɗauki duk abin da ya kamata. Shining take sosai. Drawer mirror ta jawo, ta ga sarƙoƙi daban-daban da ɗan kunnaye, duk mami ne ta sa mata. Abubuwa masu kyau waɗanda ta gani, kayan English wears masu kyau ta ɗauko. Kai, abin da ya ba a cewa komai. Inda ta ɗauko sarkar ta mai kyau ta saka saboda tsawonta. Kai, abin ba a cewa komai, ba ƙaramin kyau ya mata ba. Sai da ta gama komai, ta girgiza kanta, ta gyara gashin kanta da ya warware. Brushing na take wurin ta ɗauka ta gyara, ta sa ribbon ta ɗaure. Inda ta gama, ta je gaban jelen shi ya zubo ta baya yana lilo. Yanda ta yi packing ɗin shi ne ya ƙara wa fuskan ta kyau ba na wasa ba. Ta tashi ta je gaban wardrobe ta buɗe, tana kallon jerin English wears ɗin da suke wurin. Farar mace a cikin baƙin kaya, ku kimanta. Gaban madubi ta je ta tsaya tana kallon yadda rigan ya bayyanar da tudun kirjinta da suka cicciko da sarƙan wuyan nan nata da ya kwanta tsakanin. Sai haske wurin yake yi wadda ya ƙara haska Black rigan da ke wuyanta da pink ɗin lipstick ɗin da yake a round nata wadda ta sa, wadda ya haska fiskan nan nata, ta yi kyau sosai. Turare ta ɗauka ta ƙara fesawa, ta gyara ɗakinta ko ina da gado ta fito, komai ya koma daidai. Hips ɗinta nan ya ƙara cikowa, ya ba da wani irin eight figure da kuma characters ɗinta da suka ƙara abin nan. Kallon kanta ta yi, bata taɓa girki ba tun da ta zo gidan aure. Store ta wuce ganin yadda komai yake, ta ɗebo abin buƙata ta zo ta haɗa, sai da ta tabbatar ta yi komai. Mami ne take mata komai, ta dawo ta fara abin da ya kamata. Yau dai da kanta za ta yi girki. Shigowar shi cikin gidan inda suka yi tare da Abid, yana lura da shi tun wurin karatu a masallaci, domin sun shiga wani class ne da ake yi a masallacin bayan asuba kullum, ana koyar da manyan maza, wadda is very interested can join a yi karatu duk inda wani babban malami yake koyar da su. Hannun shi Abid yake riƙe da shi, ya ja plastic chair da yake gaban shashin su ya zaunar da shi a wurin, yana kallon shi ya ce, "What is the matter with you, dan uwana?" Shiru Adile baya so ya masa ƙarya, yana jin nauyin faɗa masa. Murmushi ya kawai, ya bugi kafaɗan shi cike da zolaya ce, "Hamida na fushi da kai ko?" Ya ɗaga kai yana kallon shi, "Ya aka yi ka sani?" Dariya kawai ya ce, "Ai na san za a rina ko ni ne zan yi fushi da kai, baka kyauta mata ba abin da ka mata, kai ma ka san abin da ka mata abu ne da ya wuce, ka san haka bai dace ba, to ka san yadda za ka yi ka lallaba ta ka shawo kan matarka. Welcome to the marriage man world." Ya yi magana tare da dariya har da riƙe ciki. Hararen shi Adil ya kamar zai buge shi, ya shiru yana ɗaura hannun shi kan bakin shi yana kallon Adil. Ganin yana shirin kuka ne ce, "To yi haƙuri, zo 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 zo, ya wuce, zo ka ji yadda za ka yi mata idan mata suna fushi da kai. Ka samo weapon ɗin da za ka yi amfani da shi, akwai abubuwan yaƙi da za ka yaƙe ta da shi har ta yi sanyi. Duk yadda mace ta kai ga fushi da kai, akwai yadda za ka yi ka lallaɓa ta. Ka kunnen kan faɗa ma domin sirri ne, ba na so su ji." Da sauri ya mika masa kunnen shi, ya masa wasu maganganun da ni kaina ɗan Hanza ban sani ba, bare ni ma na yi wa tawa in tana fushi. Murmushin keta ya haɗi da limshe ido tare da cizon lips ɗin shi. Dariya ya tuntsire da shi a ƙarshe tare da miƙewa ya ce, "Ka je, sai ka kusa sumar da yarinyar mami, na gaya maka wannan. No, kar ka kawo shirme fa." Ya yi magana tare da ƙoƙarin buɗe ƙofa ya ce, "I'm sleeping, a yi lallashi lafiya, ba sai ka zo gaishe da mami ba, zan ce mata za ku zo an jima tare da matarka, amma da daddare, yau kan ba za ku zo ba." Harara ya watsa mishi ya biyo shi zai wajen mami. Da gudu Abid ya buɗe ƙofa ya yi ciki har da sa kwado. Adil ya murda ƙofa, jin yana kulle ne ya kufa ya juya hanyar shashin su. Ba shi da buri da ya wuce ya ga fuskar Hamida a rayuwar shi. Tun kan ya ƙarisa ɓangaren su, haɗaɗɗen kamshin girkin da take yi da abubuwan da yake tashi na kamshin turare da ke hancin shi, wani irin yunwa ne da yake ji take ya taso masa. A hankali ya buɗe ƙofa, kamshin girki da na turare yana tashi yana masa oyoyo. Take ya shige ɗakin ɗin ya mai da kofan ya rufe. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi, ya limshe ido cikin jin daɗi. Ya shiga ɗakin ya mai da ƙofa ya rufe, yana kallon ko ina. Santa ne ya ƙara shigan shi, yana jin wani irin yanayi, ya tsandi abubuwan da ya na son kanshi ba na wasa ba. Ƙarisowa falon ya yana kallon tibin da ke aiki shi kaɗai, tashar CNN. Zara jallabiyar jikin shi yana tafiya ya ajiye kan kujeran dining inda ya rage daga shi sai singlet da boza da bobzan shi. Hanyar bedroom ɗinsu ya inda ya shige kicin ɗinsu, ya juya ya wurin kicin ɗin, yana jin haka a buɗe ya tsaya ta yana kallon ta, bai ma lura wai bata ma lura da shi ba. Flask ɗin zuba kofi ne kawai da ke kamshi ta zuba, tun daga kan yatsanta yake kallon ta har zuwa kanta. Dogon baki ne da farin wando a jikinta wadda ya kama ta, ya fito da komai nata, sai rigan da ke jikinta shi ma ya kama ta. Yana hango kirjinta nan da suke nan a ciccike dam kamar za su farka rigan. Gashin kanta nan da ta yi fakin ya yi kyau, komai nata ya yi daidai, inda ta ƙara kwantar da wadda yake nan gwadintaccen gashin gaban goshinta. Limshe ido ya inda ya sake buɗewa. Hamida ta yi kyau sosai, she look like all this American waɗancan mutanen. Kai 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 kai, abin da ba a cewa komai. Mo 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 godiyarsa ga Allah, forgive him, da ya bashi Hamida. An je flask ɗin nan ta yi ta rufe ta cika masa da kofi, sannan ta yi wurin gas ɗin da yake nan. Bayan ta gama komai ne da saurinta ta yi hanyar wurin nan inda komai nata sai rawa yake. Ya ɗora hannun shi kan stick ɗin shi wadda ta yi wani irin miƙewa da motsi serious. Murya can ƙasa ya ce, "Maintain malam, ba yanzu ba, Domin haka ba yanzu ba. Ɗan murmushi ya yi wadda ya ƙara masa kyau, ya ƙarisa kicin yana tafiya a hankali ba tare da ya yi making na single sound ba. Daidai lokacin da take wurin ne kuwa za ta ajiye cikin wani kula da ta soya, ya rungume ta ta baya, ɗora wuyan shi a kafaɗar ta, ya kama wasu ta ya riƙe gam yana shafawa, ce, "Good morning, Mrs. Adil." Bata san lokacin da ta sake abin da ke hannunta ba saboda shocking ɗin da ta ji. Ya yi ƙasa zai faɗi, da sauri ya sake ta, ya taro shi, ya faɗo kan hannun shi ya riƙe. Ihu ya yi a ruɗe ya ce, "Wayyo Allah, is hot." A ruɗe Hamida kamar za ta yi kuka ta ɗauko kulan nan ta sa hannunta ta janye ta saka a ciki, ta ajiye gefe, ta riƙe hannun shi tana kallo a ruɗe. Kawai ta sa ɗaya hannunta akan hannun tana gogewa, ta ce, "Sorry, my Adil, da zafi ko? Ya ƙona ka sosai ko? To mu je na wanke maka." Ta ja hannun shi ta yi wajen tap ɗin bayan binta ya da kallo, wani irin kallon ta kawai, duk da ba wai wani kona shi abin yayi ba, yayi haka ne don ta kula da shi. Da sauri ta ƙara kama hannun shi ta ƙarisa inda ruwan nan ya zubo. Yanayin motion ɗin nan ne dukansu kawai suke jin wani yanayi. Ta sa hannu ta shafo tafin hannun shi da ruwan nan inda su ya zubo a kai, ta ce, "Sorry, my Adil, sorry, kaji ya daina ko?" Ta yi magana tana janye hannun nan nashi daga wurin ɗin inda ta share mishi shi, ta ɗora akan nata tana sharewa tana ƙara hura masa iska, ta ce, "Ya daina ko?" Yanayin da ta yi magana so serious tana hura masa iska, jiya yana neman ya yi kuka. Just look at the yanayin da take ciki, yanda take son shi, amma duk ga abin da ya mata. A hankali ya juyo da ita da ƙarfi a ruɗe ta ɗago ta kalle shi. Tsare ta yayi da ido inda yana janye hannun shi ba tare da ya bari ta janye hannunta ba daga nashi. Ya ajiye tawul ɗin nan, ya haɗe tafin hannun shi da nata, ya dunkule su a tare, inda ya sa hannun shi a waist ɗinta ya riƙe gam, ya limshe ido kafin ya buɗe. Sun canza kala. Da sauri ta ɗauke kai, jikinta ne ya fara rawa. Ta daure a hankali ta ce, "Ina kwana." Ya matsa jikinta sosai, suna jin numfashin juna. Gefen fuskar shi yana nan kan nata, ya goga mata sajen shi a kumatunta. Wani irin yarar ta ji tun daga kafanta har kai. Da sauri ta matsa, inda ya sa ɗan yatsan shi a kunnenta yana mata wasa. Tana ƙoƙarin janye fuskanta ya hana ta. Murya can ƙasa ce, "Ba haka ake gaida miji ba, yallaɓiya, uwar gida ta, my hajiya ta, my madam, my Hamida, my wife. Ki bani abin nan mana, ki bani proper good morning, I need it badly." Yanda ya magana ne yasa ta ji kamar za ta ji kamar tana jin wani movement a stomach ɗinta. Za ta iya cewa ba ta taɓa jin namiji mai daɗin murya irin Adil ba. Hayya, domin yanzu he don't talk like the baby out Adil. Yanzu dai yana mata magana ne cikin yanayi. Hancin shi ne ya ɗora a kan wuyanta inda yake wani shinshinanta, yana ji tamkar menene. Iskan hancin nashi yana taɓa wuyanta, tana jin wani yanayi. Rintsa idonta ta yi da sauri. A hankali ya ce, "Ya aka ne, Mrs. Adil, wannan kamshin naki menene sirrinsa ne? Faɗa mini mana right now." "Wayo Allah na." Ya jawo "wayo Allah na" ɗin nan cikin wani yanayi. Hakan ne yake mata wani yanayi. A hankali ta je shi so uncomfortable, har wani motsi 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 kasanta yake mata, wani irin moyi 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 wadda ya sa ta shiga ture shi daga jikinta. "Please stop." Make mata kafaɗa ya shagwaɓe ce, "Not until in kin kalle ni kin ce kin yafe min." Yayi magana a shagwaɓe yana tura hannun shi cikin wandonta haɗi da kamo ƙirjinta da hannu ɗaya da suke tsokale masa ido. Da sauri ta juya ta kalle shi a ruɗe ta ce, "To na ji, na haƙura." Wani irin dirty look ya yi mata irin na iskancin nan, ya lashe lips ɗin shi yana kallon lips ɗinta da wani yanayi wadda take ƙara driving ɗin shi. Cikin muryarsa wadda yake ji kamar na bacci ya ce, "Kin haƙura kenan?" Ya yi magana tare da jan lips ɗinta na ƙasa yana sha. Za ta yi magana ne suka ji ƙara a tare, dukansu suka waiga baya. Yana riƙe da ita. Wuta ne ya kama. Da sauri ya sake ta, ya komar da ita baya, ya wurin gas ɗin nan, ya kashe gas ɗin nan, zai ɗauki komai da komai wadda yake ci da wuta gam. Kamar za ta yi kuka ta ce, "No, my Adil, kar ka ɗauka." Da sauri ya juyo ya kalle ta yadda ta riƙe shi gam tana kallon shi tare da shirin kuka, ya sa ce, "Kar na ɗauka ko?" Gyaɗa mai kai ta a hankali tana kallon shi. "Kar ka ɗauka, zai ƙona ka, is hot." Juyawa ya zai ya sa hannu zai ɗauka cike da jin daɗin magananta. Rungume shi ta yi tsamtsam ta ce, "Don Allah kar ka ɗauka, my Adil, is fire, zai ƙona ma hannunka." Juyowa ya zagayo da ita gaban shi, ya ɗauke ta kamar wata 'yar bebi, yana jinta wani yanayi a ruɗe.
Ta kalle shi, ɗaga mata gira ya ce, "Ai mun shirya, kin haƙura, ba haka kika ce ba?" Yayi magana yana ɗora ta kan kicin wurin zaman, ya buɗe ƙafafunta, ya shiga ciki, ya ɗora hannun shi kan cinyarta yana shafawa tare da wani irin kallon da yake mata kamar zai haɗe ta. Ɗauke kai ta yi haɗi da ɗaure fuska, ta ture hannun shi daga cinyarta ta ce, "Yunwa nake ji, ka sake ni na je na yi breakfast." Maƙe mata kafaɗa ya yi tare da ɗora hannun shi kan kafaɗar ta ya ce, "Adil ne abincin Hamidan shi. Let me feed you, have me, you have me, and I sure sai kin dinga cin abinci kullum tsabagen daɗin shi." Fari ta yi da ido haɗi da murguɗo baki tare da kallon shi ta ce, "Abinci na da na girka shine mai daɗi." Haɓar ta ya kama yana murmushi ƙasa ƙasa, ganin ta fara saukowa tana magana da shi ya ce, "To bara a gwada a gani kafin ki fara cin wancan, ki karɓi nawa tukunna, shine kafin an jima na baki babban ɗin in the night, sai mu je mu gama komai na gaisa da baby na." Yayi magana yana kawo bakin shi saitin nata. Ta yi yunkurin fisge kanta ta sauka, yana kallon ta, bakin shi ya matsar kusa da nata yana kallon bakinta. Kallon shi ta yi kawai, ya yi mata kyau ba kaɗan ba. Murya can ƙasa cike da wani yanayi yake cewa, "Kiss me, Hamida my wife." Maƙe kafaɗa ta yi a shagwaɓe tana ƙoƙarin sauka. Ya ciro harshen shi waje ya laso kumatunta, inda ya ƙara kaiwa yana jin wani yanayi, ya bata wani dirty love da kuma dirty kiss. Da sauri ta maida ba ya maida bakin shi zu fisge lips ɗinta kawai ta yi. Unexpectedly ya fara kissing ɗinta, dama tun ɗazun abin da yake so ya yi kenan. Ya matse ta a jikin shi, hannun shi na ƙoƙarin shiga riganta tare ta riƙe hannun gangam, jikinta na rawa. Ganin ta ki bashi dama ne yasa ya fisge hannun, ya ja bozon shi ƙasa, ya kama hannunta ya ɗora kan ƙatuwar stick ɗin shi da ta wani miƙewa. Wani irin tsorata ta yi ta fisge hannunta ba tare da ya raba bakin su bai ce, "Gwara ba ki saba da ita, make her your friend, hakan zai sa ta tausaya miki tonight lokacin da za ta zo round ɗin da ya kamata." Za ta yi magana ya ci gaba da kissing ɗinta yana riƙe da ita gam, ya tura hannun shi cikin riganta ya ɗora kan nononta tare da ɗaga su, inda suka sauke ajiyar zuciya dukansu a tare. Matse kirjinta ya haɗi da rintsa ido, ganin baya matse mata sosai ne yana riƙewa yadda da ya kamata. Sai da brassiere nan ya ɗan ganin baya samun su yadda ya kamata ne ya zaga yadda hannun shi ya cire brassiere nan. Fashewa da kuka ta yi tana ture masa hannunsa, fisge bakinta ta yi, ta dirko ƙasa za ta tafi lu ta faɗi, don ko kaɗan ba ta da ƙarfi, ya kashe mata jiki. Ya riƙe ta da murmushi ya ce, "Sorry, stop crying, mu je mu yi breakfast. Gaskiya baki having lips ɗina da kyau ba yadda ya kamata, domin haka ki yi abin da ya kamata, za ki ji daɗi." Maƙe kafaɗa ta yi haɗi da share hawaye ta ce, "Ni dai mu tafi kawai, ga sake ni." Girgiza mata kai ya ce, "No, no, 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 please let me hold you, my wife, ko zan ji daɗi. Kin ga na riga na kashe miki jiki, just a light touch, light touch kawai. By the time I abin nan naki kan faɗi na ga mu je mu yi breakfast ɗin mu." Kasa magana ta yi duk da tana so ta bashi amsa, ba ta da ƙarfi. Fantinta ya riga ya yi fata-fata da ruwa ya jike, babu dama ya taɓa ta yanzu, za ta fara bari ruwa. She just need bathroom ta yi washing nata kanta tukunna. Nan suka ƙarisa, yana riƙe da ita. Ɗaukan kulan yayi, za ta ɗauki flask ɗin nan ya ce, "No, no, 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 allow me, Your Majesty, ni yanzu bawanki ne." Sata a gaba suka zo dining, abubuwan nan da suke wurin. Ta hanyar ɗaki za ta wuce, ya riko ta ce, "Ina zaki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Abu zan ɗauko." Kujera ya ja ce, "Let me get it for you. Me za a ɗauko miki, Mrs. Adil?" Da gangan ya tambaya. Ɗauke kanta ta yi ganin yadda yake kallonta. Bata kalle shi ba ne ya ɗora hannun shi kan wandon ta ya ce, "My lord, a jike kike, na sani Mrs. Adil. Ashe dai kin karɓi saƙona round ɗin nan da kyau." Kulle ido ta yi cike da jin kunya, za ta juyar da kanta. Murmushi sosai ya ƙara jawo ta jikin shi, cike cikin siyasa ya ɗora bakin shi kan kunnenta cike da shagwaɓa ya ce, "Don Allah kar ki je ki wanke, allow me to link up all day. Komai komai ki bari, ki bari na tsotse. Wannan shine abin da ya kamata, tamkar juice yake." Ji ta yi kamar ƙasa ya tsage ta shige saboda kunyan da maganan ya bata. Ta hanyar ɗaki, sai da ta kusa shiga ya ɗaga murya ya ce, "2 minute, baby." Ɗakin kawai ta shige, ta wuce bayi, ta ja wandon ta ƙasa, ta cire wandon ta baki ɗaya kawai, ta zare fantin ɗin ta wanke shi tsaf, sannan ta wanke fantin, ta wanke jikinta, ta ɗauki dogon wandon ta ta maida. Duk kunya ya ishe ta, wai me yasa yake mata haka ne? Fushi take yi.
Haushin shi take ji, amma ga baki ɗaya duk lokacin da ya taɓa ta sai ta ji wani yanayi. Ƙofa ta buɗe ta fito daga ɗaki, yunwa take ji amma ta kasa fita. Ta zauna bakin gado, ta ɗauki wayarta da ke gefe tana dannawa. Buɗe ƙofar aka yi, ta ɗago kai suka haɗa ido. Yana jikin ƙofa, rungume hannun shi a ƙirji kamar zai kuka, ya ce, "Yunwa, my Hamida, please come and eat me." Ya ƙariso gabanta yana magana a hankali, ya miƙa mata hannu. Ɗauke kai ta yi kawai, ta ture shi hannun shi daga jikinta ta wuce. Ya kamo ta yana ya riƙo ta, ya ɗora kanshi a cikinta, gefen fuskarta yana murmushi, ya ce, "Da Allah mu shirya mana, na gaji." Ƙoƙarin ture hannun shi da ke cikinta ta yi kawai, ya ƙi bari, sai ma ɗaukar ta da ya buɗe ƙofa suka fito. Kan dining ɗin ya zaunar da ita, ya ja kujera kusa da ita, shi ma ya zauna. Tagumi yana kallon ta, a hankali ya ce, "Shikenan, mu je zuwa kashi na gaba," wadda shi ma tare suke. A huta lafiya.